Aka yanke hukuncin. Matsala yanzu shine waɗanda duk suka yi kisan kai, da wanda ya kashe yarinyar nan ya saka a buhu, da wanda ta kashe mijinta ta yanka shi, wanda ya kashe matan nan tasa, da wanda suka kashe iyayen nan nasu, da waɗanda suka caccaka mutane wuƙa ɗin na aka kama su, da kuma wannan da ya kashe mata, da wannan da ya kashe mace da 'ya'yanta, da wanda ya kashe mutane a masallaci, ai baka ji ranar da aka ce za a kashe shi ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka za a ci gaba da wannan rayuwa? Haka za a ci gaba da wannan rayuwa? Cikin ƙasƙanci da rashin ‘yanci da bala'i da masifa. Yau a shiga a kashe wani, gobe a shiga a kashe wani, jibi a shiga a kashe wani. To ta ya ba su ci gaba da kashe ku ba? Wanda ya kashe jiya ba abin da aka yi masa, shi ma wani ya ga ba a ma wani ba, shi ma ya je ya yi. Wata hatta malaman tausayi sai kuma suna bani. Allah sarki. Allah sarki. Wallahi ku tashi ku kare martaban Kur'ani. Wallahi ba al'umman da su wulaƙanta Kur'ani wallahi kuma su zauna lafiya. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. A idonku da hannunku da zaɓenku ke za kuke dangwala wanda zai zagi Alkur'ani, zai rantse da Alkur'ani, zai kare dokan kafirci da hannunku. Kuma sai ku tunanin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku mafita, ya ba ku tsaro, ya ba ku zaman lafiya. Wallahi ƙarya kuke. Wallahi tallahi ƙarya kuke. Har abada wallahi ana cin mutuncin Kur'ani, ana zagin Kur'ani a cikinku. Sai dan abin duniyan da za a ba ku, kuma ku ce wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ku. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Wallahi. Me yasa ba kwa so a shari'a ne? Me ya same ku ne? Me yasa aka ce ku zo a shari'ar Allah? Me yasa hankalin ku yake tashi? Ba ku yarda da Kur'anin ba ne? Ba ku yarda da manzon Allah ba ne? Ba ku yarda da adalci da ke cikin Kur'anin ba ne? To amma dama Allah ba mu labarin munafukai. Munafukai ba sa so ji an ci shari'a. Za ka samu wani zuwa wawa ya cewa a shari'a za a tada jini, za a yi kaza, za a yi kaza. Yanzu a zaman lafiya kake? A zaman lafiya kake? Wallahi har duniya ta naɗe. Wallahi in dai ana wannan kafircin, kuna zuwa kuna zaɓen da su dinga zagin Alkur'ani, kuna taimaka musu, kuna tallan su, kuna wannan su ne ma akan daidai, mu ne akan bata. Wallahi tallahi ba ran da ku fita wannan kaskanci. Wallahi tallahi ba za ku fita wannan kaskanci ba. Wallahi. Kuma wallahi babu ranan da za ku dawo cikin izza da mutunci, wallahi sai Alkur'ani ya zama mai alkali tsakaninku. Wata da wani shashashan ya ce ayin aka ce za a yi shari'a, za a yi kisa, za a yi kaza, ba gwa duk mu kare ba. Agwa duk mu kare da a ce wannan kaskanci ana jingina Alkur'ani ya ci gaba. Wallahi gwa duk mu kare. Wallahi gwara mu shiga bala'i a nan duniya, mu je lahira da imani. Domin Allah cewa yake fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah ce wallahi ban ta ba su imani ba sai manzo Allah ya zama alƙali a tsakaninsu, sai Qur'ani ya zama alƙali a tsakaninsu, sai hadisan manzo Allah sun zama alƙali a tsakaninsu. Amma mu zauna muna gani, ko kuma ce kuna gani, ku ne dabbobin ai, kuna gani ko magana ba ku iya yi, ko magana ba ku iya yi, kuna gani za a samu wani ɗan iska, wani dabba, wani ɗan luwaɗi, wani tsinanne, kuma ku za ku je ku zaɓe shi. Ya zo ya ce wai ya rantse da Alkur'ani zai kare dokan John Lugard. Kuma kawai saboda Allah yana tsoron mu sai a kawo mana tsaro, a kawo ruwan sha, a kawo ruwan komai ko. Ga wani malami gashi nan, ku saurara ku ji me yake faɗa yin kafircin da muke Allah subhanahu wataala. Ku saurara ku ji.
Ga ƙarancin shekaru, ga rashin tunani, ga hauka, duk sun haɗa, ga rashin kunya, ga rashin kunya. Ba su san duniyar ba, ba su san inda suke rayuwa ba, sai ya za ta kai ma suke ɗaukan kalifofin musulunci suke bin waɗannan azzaluman 'yan siyasa ɗin. Wadda ɗan daudu na zaɓen su, karuwa na zaɓen su, ɗan fim na zaɓen su, ɗan dirama na zaɓen su, kafiri na zaɓen su, kuma suna kake haɗa da kalifofin musulunci. Kuma dama kafin a rantsar da kai a constitution ɗin ka kama shugabancin ƙasa ko gwamna a Najeriya, sai ka rantse da wannan kafircin constitution ɗin, sai ka rantse za ka kare shi. Kuma a dokarsa aka ce shine superior, ya fi kowace doka ta duniya constitution, ya fi ƙur'anin naka, ya fi hadisin naka, sai da ya rantse da shi. Amma saboda kai ɗan iska ne ka zo kake kare shi.
Saboda Qur'anin bai da daraja a wurinka, hadisin bai da daraja, saboda su daraja.
Don Allah kun ji abin da ya faɗa. Ana wannan kafirci a cikin naku? Ba wanda yake tashi magana, wanda ya magana ma ɗan ta'adda kuke kiran shi. Nuna kuke wa'annan tsinannin mushrikai arnan nan wanda suke amfani da constitution su ba Alkur'ani, nuna kuke ma su ne ma akan daidai, su ne ma mutanen kirki. Sunanka Muhammadu, sunanka Ahmadu, kana sallah, kana azumi, kana la ilaha illallah, kana cewa Muhammadu Rasulullah, ka ce kai mabiyin manzon Allah ne, amma duk ran da aka ce za a yi shari'a hankalinka a tashi. Hankalinka a tashi. To me yasa? Me yasa da Allah? Me yasa hankalinka zai tashi aka ce za a yi shari'a? Me yasa hankalinka yake tashi kake zage-zage idan aka ce a zo a yi shari'a? Amma ɗan banza idan aka ce za a yi demokradiyya sai ga fito yana murna. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi babu wata mafita, babu wata ɓoye, babu wata munafunci. Ko ku dawo ku tsaye da shari'a, ko kuma Allah dinga sauko muku da fushinsa wallahi. Wallahi. Shi ma inda ya kashe wannan ma yara shida ba abin da za a yi masa. Annabci ta ce a daina kashe mutum in ya kashe mutum. Dole sai an yaƙi da addini. Shi ma ba abin da za a yi masa. Nan gaba shi ma wani ya ƙara kashe bakwai, wani ya ƙara kashe takwas, wani ya ƙara kashe 10. Na gaya muku in fa za a kashe rabin arewa ba abin da zai faru. Matsalan ku ba kuɗi ba ne, matsalan ku ba ilimi ba ne, matsalan ku ba makaman yaƙi ba ne. Shari'a ne matsalan ku. Ku dawo da shari'a ku ga da rayuwa ta yi kyau mana. Ku daina faɗa da masu cewa a shari'a mana. Sai da haka ba wannan bai na farko, ba shi bai na biyu, ba shi bai na ƙarshe. Ma daman ba ku dawo shari'a ba, ba wani dabara, ba ku da wani dabara kuma. Wallahi ba ku da shi. Wallahi sai kun dawo addini, sai Kur'ani ya zama alƙali a tsakanin musulmai. Wallahi shine zaman lafiyanku. Wallahi tallahi. Ba mu gaji da muku wa'azi ba. Ba za mu gaji ba. Wallahi ku dawo a shari'a. Wallahi ku dawo a shari'a. Wallahi ku dawo a shari'a. To.